Billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan baka zartar da hukunci ba, wallahi sai Allah ya zartar maka da hukunci. Duk wani wanda zai gaya maka wata magana aka san wannan, wallahi ba masoyinka ba ne. Domin Allah sai ya tambayi jinanansu, wa idan maw'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah zai yi tambaya, wa idan maw'udatu su'ilat. Al'amarin rayuka bayan Allah nan, ƙananan yara da ake kashewa, wallahi sai Allah ya tambaya, bi ayi zambin qutilat. Laifin me suke aka kashe su? Laifin me suke aka kashe su? To gara fa na Kano ma an samu labari, na Kano an samu labari. Mu nan fa jihar Kaduna fa, nan jihar Kaduna, a nan kudancin Kaduna, wani mutum ya dinga kashe mutane na jefawa rijiya, musulmai yana jefa su rijiya. A ƙaryar jarida da wata social media da wata tsiya ne, an ce ya kashe mutum 61. Malam Uba Sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka wa Allah ƙarin bayani ranar tashin alkiyama. Dole ne a zartar ma wannan mutumin da hukunci, dole ne a tura shi lahira. Idan Allah ya ce za ka koma gwamna, za ka koma. Idan Allah ya ce ba za ka koma ba, ba za ka koma ba. Wani ya tsorata ka ko ya firgita ka ko ya gigita ka, ya ce maka wani an kashe shi ba za su yi zaɓe ba, allow them, fitar da su, kar Allah ya sa su yi zaɓa. A Kaduna akwai Kiristoci, akwai Musulmai. Da Allah ya rubuta ya kowa gwamna ne, ya yi gwamna ko bai yi ba? Da Allah subhanahu ta'ala ya ce sai ya sauka, Allah ya cire shi ko bai cire shi ba? Waye ya biyo bayan ya kowa? Ramalan ya rano. Allah ya rubuta zai yi gwamna, ya yi ko bai yi ba? Da wa'adin sa yayi, Allah ya cire shi ko bai cire shi ba?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Allah ya ce kula a gaya maka ya kai Uba Sani. Allah ya ce kula a gaya maka ya kai Abba Gida Gida. Allahumma malikal mulki. Allah fa shi ke bada mulki, Allah shi ke bada mulki. Tutul mulka man tasha. Allah yana bada mulki ga wanda ya so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Bayarwa ne Allah yake bayarwa. Idan Allah ya tashi fisgan mulki, yana fisga hannun wanda ya so. Wa tu'izzu man tasha, wa Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so. Wa tuzillu man tasha, Allah shi ke kaskantar da wanda ya so. Biyadika alkhairu, duk wani alkhairi yana hannun Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kuma akan komai mai iko. Ba zai yi yan bandit su kashe mara wasani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka wa Allah ƙarin bayani ranar tashin alkiyama. Dole ne a zartar wannan mutum da hukunci, dole ne a tura shi lahira. Mu nan fa jihar Kaduna fa, nan jihar Kaduna, a nan kudancin Kaduna, wani mutum ya dinga kashe mutane na jefawa rijiya, musulmai yana jefa su rijiya. A ƙaryar jarida da wata social media da wata tsiya ne, an ce ya kashe mutum 61. Malam Uba Sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka wa Allah ƙarin bayani ranar tashin alkiyama. Dole ne a zartar ma wannan mutumin da hukunci, dole ne a tura shi lahira. Idan Allah ya ce za ka koma gwamna, za ka koma. Idan Allah ya ce ba za ka koma ba, ba za ka koma ba. Wani ya tsorata ka ko ya firgita ka ko ya gigita ka, ya ce maka wani an kashe shi ba za su yi zaɓe ba, allow them, fitar da su, kar Allah ya sa su yi zaɓa. A Kaduna akwai Kiristoci, akwai Musulmai. Da Allah ya rubuta ya kowa gwamna ne, ya yi gwamna ko bai yi ba? Da Allah subhanahu ta'ala ya ce sai ya sauka, Allah ya cire shi ko bai cire shi ba? Waye ya biyo bayan ya kowa? Ramalan ya rano. Allah ya rubuta zai yi gwamna, ya yi ko bai yi ba? Da wa'adin sa yayi, Allah ya cire shi ko bai cire shi ba?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Allah ya ce kula a gaya maka ya kai Uba Sani. Allah ya ce kula a gaya maka ya kai Abba Gida Gida. Allahumma malikal mulki. Allah fa shi ke bada mulki, Allah shi ke bada mulki.
Tutul mulka man tasha, Allah yana bada mulki ga wanda ya so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, bayarwa ne Allah yake bayarwa. Idan Allah ya tashi fisgan mulki, yana fisga hannun wanda ya so. Wa tu'izzu man tasha, Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so. Wa tuzillu man tasha, Allah shi ke ƙasƙantar da wanda ya so. Biyadikal khairu, duk wani alkhairi yana hannun Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kuma akan komai mai iko. Ba zai yi 'yan bandit su kashe.